An ka yi? Wallahi Malam Musa Yusuf Asadu Sunna shi ya biya min kuɗin registration ɗin. Wa zan ta san ma kai tsaye in ce yi min kaza bai tona min asiri ba? Akwai wani yaro daga cikin ɗalibai na, ana ce mai Ismaila Maiduguri. Kuna ganin shi? Alarama. Wallahi bawa Allah na haka ya je ya ci cibo 100,000 ya kawo min ina Abuja lokacin. Akwai yaro na nan shi ma cikin ɗalibanmu, ba don da Allah ya sa aiki ya kai shi nesa ba, da na san yana cikin ƙwararrun haziƙan ɗalibanmu yanzu. Wane ne? Tukur yaronka. Tukur yaro. Kun gane Tukur? Ɗan gidan Baba Mai Kano. To ni dai ya aika min tsakanin 10,000, 20,000, 10,000, 20,000, 10,000, 20,000. Bawan Allah nan wallahi sai dai in ce Allah ya saka mai da alkhairi. To wayannan ha tare da wasu, to ni ka gani jirgi ne, ina da ɗalibai da yawa cikin mi garuruwa. To shi wanganan ya wuri ne, ɗalibin ne yanzu. Wane shiri muke yi yanzu na wanda wani ya ɗan sha iska ya tura mai 20,000 ko 10,000 ko 5,000? Wani turo mana account. Inda ka tura mai 5,000, ka sani abincin yau ne ka bashi, kada ka ce ka ɗauki nauyin shi. Na yau ne ka tura mai 5,000 yanzu lokacin da muke ciki, lokacin buhun masara tun ba a fara, tun rani bai wuce ba, tun kaka ba ta wuce ba, 50 gaira kaɗan. Eh, ya ma ruhe. To shi kenan kuɗin sadaki. To ba ta eh? Ka ji ma matsala ya ma ƙetara. Sannan ku sauran matasa, ƙalubalen ku me ake ciki ne dai kun ji. Wallahi lokacin da ina can, Allah ya taimake ni da su Malam Musa Asad da Sunna da wayan ga ɗaliban da dama, wannan in kira shi wuri kaza, wannan in kira shi wuri kaza, har da samu mun ka kare da cat kare jini biri jini mun ka kare wannan shekara. Na dawo kuma wai ka dawo ma wannan nuna ganin wai baka taimaka mishi ba, wai ka samu rayuwa, ai malam sami naka yanzu ya samu rayuwa asiri bai taimaka. Ai wanga ja da kake gani jan rana ne. In ba yanzu ba, yanzu ka ana sa ran aji sauƙi dan wannan mukamin. Wallahi SSG ne yayi tsaye. Allah ya saka da alkhairi. Na san kun ji an ce wane ya zama kaza. Wallahi ya bani wani, na ce a ba wani, yan matsa yan matsa, na ce na ansa. Na kira abokin shi Haruna Giwa, na ce ka gane ni ne dai na gode, amma a ba wani. Kuma wanda an ka ba kuma ya faɗa mishi, kuma ya kira ne ya ce an ba shi mukamin nan gashi, me yasa nake an sa? Na ce a ba komai, Allah ya taimake ka, ni ban damu da irin. To ina nan shekaran jiya kuma sai ga kira, kuma ya kira ni saboda ƙaunar da yake yi sai ya bani. In ka yi haƙuri kenan, in ka yi mi haƙuri, duk daɗewar gada an ka yi albashi na 27,000 ina faɗa muku. Kuma kai da ganin jikina ka dai san ba 50,000 ne ka riƙa ni ko 70 ba su riƙa ni da gani. Ɗa 15 ina da ɗaya, babu mai karatu makarantar gwamnati, duk yan private. Albarkar me makarantar gada kake gani. To gamba ma ya ce albarkar mugun kiɗin gaga yana abin nan. To ni ba mugun kiɗi ba ma kiɗi na kai ba da ya zama mugun. Kaga Allah ya taimaka. Kafin gwamnatin da ta sauka ta wuce, sun kai wani ƙoƙari na me promotion, nan ne ma an ka samu an ka ƙara min 1,000 ya koma 28,000. Wallahi ko sati 2 da sun ka wuce na kira Malam Musa Asad, sai da ya turo min 110,000. Yarinya can tana midwifery. Na buga na buga har yaron mu Ridwanu, na ce don Allah ko a banki ne ya samo min kuɗin da zan yi mi abin ya faskara, ba a samu ba. Malam Musa na kira, ina cikin lalura, na ce Malam Musa ce, na ce ka yi ƙoƙari ka tura kaza. Ya ce tabbi aiko malam sai an ɗan ba da lokaci. Na ce ina ba lokaci, kaji kaji abin da ake ciki, kuɗin registration.
Nawa ake so? Na ce 150. Ya ce subhanallah. Ta to zan gani. Ina nan sai gashi ya turo, sai na ga 100,000. Na kira shi na ce Malam Musa, na ce sai ka ƙaro 10. Duk inda za ka je ka je. Ya je ya ƙaro. To inda wani ɗan siyasa ne nake ga jiki ne da yanzu ya timi mutunci. Ce kai sami nakan banza kaza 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 ba nan menene ba. Ina fatan muna fahimta sosai. To don haka ina kira ga matasanmu su mai da hankali, in mutum na son Allah ya ɗaukaka sha'ani nai, to ya ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma ina baka shawara, in addini za ka yi, ka bi sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shawara ce,